Gaskiya kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Abin ta'azzara ya yi. Wato a gaskiya mutanenmu suna cikin akuba fiye da lokacin baya, saboda kullum ƙauyuka ƙara koransu ake bari suke suna komawa wani waje inda suke ganin babban gari ne, kila nan za su samu mafaka. A wannan abu ya sa mutanenmu yanzu suna cikin fargaba, nan inda ma suka koma su ma ba su san makomansu ba gobe, saboda shi shugaban ƙasa na kasa gane dabarunsu na yaƙi da wannan 'yan ta'adda. Shi ɗan ta'adda fa ba za ka ɗauki jiha-jiha kana yaƙi da shi ba. In za ka yi yaƙi da shi, za ka yi yaƙi da shi ne a matsayin ƙasa baki ɗaya. A duk inda ka san suke, za ka tara kowane kwana, za ka tara kowane kwarkwaro, za ka tara kowane mashiga, ka tabbatar in ka koro su daga can, nan za a datse su. To abun kullum abun ake yi kaman ana babu ilimi, kaman shugaban kasa ma bai taɓa yin soja ba. Ko ni da ban yi soja ba, ni na san ba tsarin da ya kamata a bi ba kenan. Yau ka ji an ce an tura a yi a Sokoto, to su kuma mahaukata ne, in ka tura Sokoto da za su zauna wajen, ai za su kurbi jihar da ba a tura ba. Haka ake ta wannan wasan kura tsakanin jami'an tsaro da su waɗannan 'yan ta'adda. In ko haka za a ci gaba, to yana tabbatar maka har Mahadi ya bayyana ba za a yi maganin wannan abu ba, sai an ɗauko tsarin da ya kamata. Wallahi suna cikin tararraɗi, suna cikin azaba. Wato abun baƙin ciki, yadda ka san babu gwamna ma a jihar Neja. In ba kullum gwamna zai ce maka shi ba shine chief security officer na ƙasa ba, ko sorry, ba shine commander in chief ba. Na yadda, amma ina tausayi ya taso daga wajen? Ina ka baro tausayi? Ina ka baro alhini? Ina ka baro zuwa jajanta ma jama'a? Kawai sun ɗauki mutane yadda suka san dabbobin da ke daji, baka san inda za ka same shi har ka jajanta mashi ba. Mutanen nan an koro su, sun dawo garuruka. Wallahi yunwa kanshi da ke damunsu ya isa, banda bala'in da aka koro su a inda suke da komai, inda suke gwamnati ta kasa zaunar da su ta ba su abin da za a ci. Me muke so mu shuka a ƙasar nan? Shugabanni sun zauna kawai, su sai dai su hau jirgi su yi yawo, suna ba sa wannan garin, ba sa wancan gari. Ga mutanen da suka je suka zaɓe su, suka yi layi, suka ba ku ƙuri'a, suka ce mun ba ku amana, mun amince da ku, amma yau kuna cin amanan su, kun kasa amincewa da su. Yau ga suna a garuka guda nawa suka je. Kullum in ka je a jihar Neja, sai dai ka ji sakataren gwamnatin jihar Neja zai ce maka, "Eh, mun samu la." Haɓa do Allah, mutanen Neja sakataren gwamnati suka zaɓa? Mutanen Neja sun zaɓi gwamnan jihar Neja ne, Abubakar Sani Bello. To don me zai dinga ci masu mutunci? Don me ba zai iya kula da su ba, ya jajanta musu? In ba ka iya maganin wannan, jajantawa da ciyar da mutanen da aka kora ya zama wajibi, amma an kasa samun shi saboda kawai ba a san meye hakkin al'umma ba, ba a san komai ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abun da ke damun mutanen da na wakilta kenan, kuma wallahi Allah sai ya tambaye ka. Saboda haka a gaskiya ina so in gaya ma mutane, har shi shugaban kasa, gwamnan shi na jihar Neja, ko shi bai iya bada tsaro ba, to ya kasa jajanta mana, ya kasa riƙa mana mutane. Mutane sun an koro su a daji, bara suke a gari. Mutanen garin su ma ba wani abu suke da shi ba, su ma ba su samu sun yi noma ba na mutanen garin. Saboda haka bala'i ta mana yawa, amma an kasa a kula da su, tuwon da za a ba su da matsugunni, har Allah ya kawo sauƙin abin nan an rasa. Kana nufin waɗannan mutane gobe idan suka ga komai ya gagara ba za su bi mutanen nan ba, su ma su zama 'yan ta'adda? Ai duk rayuwa, duk yanda ka ga mutum, yanda Allah ya ce shi, sai ya ci abinci ko ta wani hanya. Saboda haka idan Allah ya yi bai da imani mai nauyi sosai, to ina so in tabbatar maka za ta iya rinjayen shi ya koma shi ma ya samu waɗannan mutane. Duk shi yasa kake mutanen an kasa maganin abun da yawa wanda aka cuta masu, gwamnati bata iya riƙa su ba, sun tashi sun koma su ma sun bi waɗannan mutanen. Shi yasa duk abubuwan ya bi ya jagule. So halin da mutanen mu ke ciki kenan a gaskiya. Waɗanda ke garin ma ba sa bacci saboda mutanen ƙauye sun zo. Zan baka misali a Kagara, su kansu mutanen ƙauye da aka koro, kawai ana zaune sai ka ji sun ce ga sunan, ga sunan, sai ka ga mutanen gari sun ruga da gudu. Mutanen gari na rugawa da gudu, sai su bi sun tsintsince ɗan abubuwan da za su sata na mutane su ci abinci. Saboda haka kaga azaba da bala'i ya riga ya hau kan mutanenmu, amma gwamnati ta kasa zama Shugabanni sun kasa zama su tsaya su saurari mutanen nan a gama yadda za a yi maganin wannan abu, ko kuma a tausaya musu saboda zuciyarsu ta yi sanyi, su ma su zo su biyo. Na goyi bayan tunanin gwamnan jihar Kaduna, tunani ne mai kyau. To amma shin su manya da suka ɗauke mana jami'an tsaro wanda kusan kashi 60 suna hannunsu, za su sako mana su a samu a yi maganin wannan abu? Idan ba a yi haka ba, ba za ka samu jami'an tsaro da za ka iya zagaye duk waɗannan arewa ta tsakiya da arewa ta gabashi a samu wannan abu ba. To maganan kenan. So ko ana da niyyar yin, shin za a sako mutane? Don muna da su, akalla 'yan sanda da ake da su sun kai 300 da dubu 300 da ɗan kaɗan. Akwai sojoji, akwai civil defense, sai a rage su daga wasu wajaje inda ake zaune lafiya, sannan su kuma manya da suke da nasu su sako su a sai a yi wannan. To kudaden da aka kashe, ai shine dan sandan executive ya je bincika ga an kashe. Saboda haka maganan wannan ba doki shayi yake yi. Saboda haka ai in ya ce duk da kuɗaɗe, to kuɗin ba su yi rana ba kenan. In ko ba su yi rana ba, shin sun tafi inda ake so su tafi? Sai ya bincika ya gani. In sun tafi, to sai ya tunane, ya zauna da gwamnati, ya ga a matsayin shi na shugaban majalisar dattijai da su 'yan majalisar dattijai har da na wakilai, su ga za a canza tsari. A yanzu maganar tsari muke magana da ku wanda kuka ce gwamnan jihar Kaduna ya bayar. To sai su duba, shin an kashe kuɗin a haka? Ai akwai gidaje ana gina su a ƙasar nan. Duk ka je idan ka ga gida guda 10, ka tambaya wa ke da guda bakwai. Na barka da wannan. To ai in ka dubi gwamnatin jihar Niger, ni tun ina majalisa ba daidaituwa muke ba, saboda ni zan gaya musu gaskiya, sun san ban da kuɗi, ba na neman wani abu a wajensu. Kuma shi gwamna, ko da yake na ji wasu lalatattu ma da ba su san me ake nihin da abokantaka ba, sun ce ma ba abokina ba ne, duk da mun yi gwamna tare. To idan ma ba aboki ba ne, na bar shi a matsayin shine shugabanmu a lokacin da muke a jihar Niger. Shin tun lokacin ai ba sa so su ji gaskiya, saboda ba ma zai iya yi ba ne. Ka gani, inda zai iya ai da ya kai yi. Lokacin da muke, in ka ga gwamnan Niger je wani waje, ya san idan na je zan yi magana, zan faɗi abu ba sun yi ba daidai ba. So shi yasa in bala'i yanzu ya faru a garinmu a lokacin, da gudu zaka ga gwamnan Neja ya je. Amma yau da ban nan ka tambayi yan garinmu, yana zuwan? Ai da ko tirela ta faɗi a garinmu, tanki inda za ta faɗi ta ƙona shago ɗaya, ina tabbatar maka gwamnan Neja zai je, don ya san zan je zan ba da guduma kuma zan faɗi shin me suka iya ma al'umma. Amma yau da bana na, ai ba sa yi. Wani irin zaɓe za ka iya yi a wajena? Wani irin zaɓe za ka iya yi? Yau zan baka misali, ka je ka bincika. Munya Local Government suna da gunduma guda 11, ward kenan, guda tara ba su a matsuguninsu. Rafi Local Government muna da gunduma guda 11, kusan guda uku zuwa hudu ba sa matsuguninsu gabaki ɗayansu. Shiroro Local Government tana da gunduma 15, aƙalla bakwai in ba takwas ba ma, amma na san bakwai, wannan na yi imanin bakwai gabaki ɗaya ba sa matsuguninsu. To ka je ka zaɓi wa, ko su mahaukatan ina ne su damu da zaɓe? In kana so ka kawo mana zaman lafiya, mu ba ma neman zaɓen. In ka ga dama kowa ya yi mulki, amma mu ya ba mu zaman lafiya. Babu ruwanmu da jam'iyyar ka, babu ruwanmu da kai.